Masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina gayyatar ku taron Ayyamul Muhammadiyya.
Ya kuɗa da ayyam wasu rane kun masoya ne, an ware ne don masoyansa tsantsa.
Wanda ya so ka shugaba ya huta shi kenan. Wanda ya so ka shugaba ya huta shi kenan. Banda tsumi bare dabara roƙona kenan, na ɗauko abin da ya wuce kaina tun rannan. Roƙona a bani dama in cika aikin nan, a buɗe mun ƙofofin ramata shi kenan. Wanda ya zo da dukkanin alkhairai bawanka, ya wuce dukkanin mukamai, gashi a fadarka mai daɗi, idan na ji shi kamar zanyo hauka, na rantse a da Annabi shine taskarka. Eh, kai ta salatu kamarar adadi marka marka, kar ya tike ka dangana shi ya je shiga zatinka, in ya taho ka tattara shi aje shi a ruhinka, ni ko ya zam silar ziyarata da amincinka. Na rasa yaya za na furta isa da karamcinki, na tafiya dare da rana ga na a ƙofarki, ki mana arziki in dinga ziyarar fadarki, dan girman Ubangiji dan Annabi abanki. Tun da ka ce mu soma aiki to ai shi kenan, Baba Sharu kana da Annabi ɗan baiwa kenan. Du tafiyar da babu Annabi mutuni ba ma nan, wanda ya je shi babu Annabi ganganci kenan. Wanda ya so ka shugaba ya huta shi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina gayyatar ku taron Ayyamul Muhammadiyya wanda ake gudanarwa 16 ga wata, 17 ga wata, 18 ga wata, 19 kuwa ita ce ranar da muke hawa dawakai mu yi wanka saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda yake da niyya ko in ce yake da imani ya fito mu yi hidimar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin zarafin Annabi, cikin soyayya. Ina muku fatan alkhairi daga naku Musa na Kaka'u, Halifan Autan Sidi.